نحمده ونستعينه ونستغفره. نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na tara a karatun Ashifa da muke gabatarwa, littafin Alƙadi Iyad bin Musa, mai rasuwa a hijira ta 544, shekaru 901 da suka wuce. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa rahma. Za mu ci gaba insha Allah shafi na tsakanin shafi na 24 zuwa 25. Kuma wannan darasin yana ɗauke da bayani akan sauke nauyin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sauke nauyin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine dalili na 10 wanda Alƙadi Iyad ya kawo daga ayoyin Alƙur'ani waɗanda suke nuna darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana kafa mana hujja da ayoyin Alƙur'ani waɗanda ƙarara suke tabbatar da ɗaukakar kimar manzon Allah. Shine cewar Allah Maɗaukaki, wa wada'na anka wizraka. Allah Maɗaukaki ya ce, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak. Ashe ba mu sauke maka nauyinka ba. Shine wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahraka, wanda ya dankare bayanka, wato wanda ya nauyaya maka baya. Ashe ba mu sauke maka nauyi wanda yake kan bayanka ba, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wani nauyi da yake kan bayansa wanda Allah Maɗaukaki ya saukar masa. In ka dubi zahiri, Allah yana magana ne da Annabi Muhammad. Idan aka ce alam nashrah laka sadraka, lamirin yana komawa ne ga manzon Allah. Haka na cewar Allah Maɗaukaki, wa wada'na anka wizraka, ashe ba mu sauke maka nauyinka ba, alladhi anqadha dhahraka, wanda ya dankare maka bayanka. Yu'addidu alaihi ni'amahu al'uzma. Wannan shi ya nuna cewar Allah yana ƙirga manyan ni'imomi waɗanda ya yi wa manzon Allah. To wannan ayat ta samu sabanin fahimta game da fassaranta, saboda haka in ka duba littafin ya ce ƙila an ce nauyin nan da yake kan bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma salafa min dambika, shine zunubin da ya gabata, zunubinka wanda ya gabata. Wato ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin zunubi, ya'ani qablan nubuwa, wato kafin Allah ya bashi annabci. Wannan fassara guda kenan. Fassara guda, malamai suna cewa wato Allah yana ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun sauke maka nauyinka wanda ya dankare maka bayanka, wato mun gafarta maka zunubinka wanda ka aikata kafin a baka annabci. Wannan fahimtar babu shakka ba ta da inganci. Bai dalili? Saboda mun karanta a baya, a lokacin da Annabi yake yaro, musamman Allah ya turo mala'ika Jibrilu ya zo ya tsaga zuciyarsa, ya kawar da rabon shaidan. To idan kuwa Allah maɗaukaki ya yi ma Annabi haka tun yana yaro, kaga kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai aikata wani zunubi ba kafin zuwan annabci. Idan dai har aka ce an wanke zuciyarsa, me hikimar wanke zuciyan? Saboda kar ma shaidan ya samu rabo cikin ayyukansa, abin da mala'ika Jibril ya faɗa kenan. Don haka wannan fahimtar babu shakka bata inganta ba. Sai na biyu, wakila, kuma aka ce fassarar wannan ayar, arada, abin da Allah yake nufi, siqala ayyamil jahiliya, shine nauyin kwanakin jahiliya. Wato shekaru na jahiliya suna tattare da miyagun al'adu. Waɗannan al'adu suna damun Annabi Muhammad. Manzon Allah babu shakka duk sa'ilin da ya ga waɗannan miyagun al'adu na Larabawa, hankalinsa yana tashi. Wannan kamar misali a cikin Alkur'ani, farkon Suratul Kahfi, akwai ayoyi daban-daban, ma misali da wannan aya, Allah ya ce fala allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim, tana yiwuwa ka kai ga hallaka ranka saboda me? Saboda halayen Larabawa. Allah yana cewa illam yu'minu bi hadhal hadisi asafa, saboda takaici, saboda bakin ciki, saboda damuwa, tana yiwuwa ka iya kaiwa ga hallaka ranka. Wannan fa Allah ne yake gaya ma Annabi. Babu shakka Annabi ya damu game da rashin musuluntar Larabawa. Idan Annabi ya ga Larabawa suna kafirci, abin yana tada hankalinsa. To sai Allah ya kawar masa da wannan damuwa. Wannan fassara guda kenan. Sai ya ce waƙila, kuma a wata fassaran aka ce arada ma asqala dhahrahu, abin da Allah yake nufi wato shine manzanci da yayi ma Annabi nauyi, minar risalati, ma asqala dhahrahu minar risala. Manzanci yana da nauyi, domin Allah da kansa ya faɗa, inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Don haka aka samu fahimtar cewa wannan nauyi na manzanci shine Allah yake magana a nan. Wato Allah ya sauke wannan nauyi na manzanci wanda yake kan bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam hatta ballagaha, har sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu damar isarwa. Kaga an samu fahimta kashi uku. Shine sai ya ce hakahul Mawardi. To wannan fahimta ta uku, al-Imam al-Mawardi ya ba da labari, shine al-Imam Ali bin Muhammad ash-Shafi'i. Ya rasu a hijira ta 450, shekarunsa 995 rabuwansa da duniya a yau. To wannan malami babu shakka babban malami ne, al-Imam al-Mawardi, yana daga cikin masana fiqhu waɗanda aka yi manya a tarihin musulunci, Allah ya masa rahma. Sai ya ce wasulami, da kuma malamin da ake kiransa as-Sulami, shine Abdullah bin Habib bin Rabi'at al-Kufi, yana cikin yaran sahabban Annabi Muhammad. Wannan yana cikin yaran sahabban Annabi, kuma ya ga Sayyiduna Ali, ya ga Abu Musa al-Ash'ari, sannan yana cikin manyan malamai al-Imam Sulami. Kaga tabi'i ne, kuma mahaifinsa ma sahabin manzon Allah ne.
Shi ma yana da wannan fahimta akan cewar abin da Allah yake nufi da wa wada'na anka wizraka, muka sauke maka nauyinka, alladhi anqadha dhahraka, wanda ke nauyaya bayanka. Wannan nauyin, wato Allah yana nufin nauyin manzanci. Allah sai ya sauke shi ga Annabi Muhammad, wato Allah ya sauwake wannan nauyi na manzanci hatta ballagaha, har dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu damar isarwa. Sai ya ce fahimta ta huɗu kuma, wakila sai aka ce asamnaka, mun tsare ka. Me ake nufi da wa wada'na anka wizraka? Shine asamnaka, mun baka tsaro. Walaula zalika, in ba don wannan tsaro da muka baka ba, la afqalati dhunubu dhahraka, da zunubai sun dankare maka baya. In ba dan Allah ne ba mu annabi tsaro ba, kenan da annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma zai kai ga saba ma Allah. Sai ya ce hakahu Samarkandi. Wannan kuma fahimtar al-Imam Samarkandi ya ba da labarinta, mun yi magana a kansa. To wannan iyakan bayani game da dalili na 10 na ayoyin Alkur'ani waɗanda suke nuna darajar manzon Allah kenan. Babu shakka kalma ta alwizuru harshen Larabci tana ɗaukan ma'ana kashi biyu. Za ka gani a littafin Al-Misbahul Munir fi Garibi Sharh Kabir na al-Imam al-Fayyumi a juz'i na farko shafin 657. Kalma ta alwizru, don Allah ya ce wa wada'na anka wizraka, mun sauke maka wizr. Menene alwizr? Allah ya ce mun sauke maka alwizr alladhi anqadha dhahraka, wanda ya maka nauyi akan baya. Menene alwizr? Alwizr yana ɗaukan ma'ana kashi biyu a cikin Larabci. Alwizru al-ismu. Idan aka ce alwizr ana nufin zunubi, yana ɗaukan ma'anar zunubi. Kuma babu shakka wannan ya zo a cikin Alkur'ani a wurare daban-daban, kamar misali a Suratul An'am aya ta 31, kan khasira alladhina kazzabu bi liqa'illah, waɗanda suka ƙaryata haɗuwarsu da Allah hakika sun yi hasara. Allah ka saba mu ba ne. Waɗanda suka ƙaryata haɗuwansu da Allah, domin akwai wanda bai yadda in ya mutu zai haɗu da Allah ba. Allah ya ce to duk wanda bai yadda ba yayi hasara. Hatta idza ja'atuhum sa'atu baghtatan, sai sa'a ta zo musu kwatsam, qalu, sai su riƙa cewa ya hasratana ala ma farratna, kai can mu lalle mun yi sakaci. Ashe duk mutumin da ya zo mutuwa idan kafiri ne sai Allah ya nuna masa gaskiya. Saboda haka kafiri yana mutuwa da nadama. Shi yasa Allah ya ce hatta idza ja'atuhum sa'atu bagta, idan sa'ar mutuwa ta zo kwatsam, ko sa'ar kiyama ta zo kwatsam, kalu sai su riƙa cewa ya hasratana ala ma farratna fiha, ya nadamar mu, hakika mun yi sakaci a rayuwar mu ta duniya. Sai Allah ya ce wa hum yahmiluna awzarahum, suna ɗauke da zunubinsu ala zuhurihim, akan gadon bayansu. Sai Allah ya ce ala sa'a ma yazirun. Kaga Alqur'ani ya tabbatar da alwizru yana ɗaukan ma'anar zunubi. To ma'ana ta biyu fa, alwizru as-siqlu, nauyi, yana ɗaukan ma'anan alwizru, duk wani abu mai nauyi. Shi ma ya zo a cikin Alqur'ani kamar a Suratul Ankabuti aya ta 13, wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim, lalle za su ɗauki nauyinsu kuma za su ɗauki wani nauyi tare da nauyin nasu, wato na ɓatar da mutane. Allah ka tsare mu. Wala yus'alunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun. Allah ya ce kuma sai an tambaye su a lahira game da ƙarerake da suka wato yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ya nuna cewar alwizur yana ɗaukan ma'ana biyu, yana ɗaukan ma'anar zunubi kuma yana ɗaukan ma'anar nauyi. Don haka muke da buƙatar bayani kashi huɗu a nan. Na ɗaya, idan aka ce alwizur ma'anarta zunubi, shin Annabawa suna iya laifi ga Allah? Domin idan aka ce wa wada'ana anka wizraka, mun sauke maka zunubinka, alladhi anqadha dhahraka, wanda ya maka nauyi a bayanka. Shin annabi kenan yana iya zunubi? Akwai tafsirin Ibnu Usaymin, tafsirin Alam Nashrah na Ibnu Usaymin, shine suratu Sharh. Ibnu Usaymin ya ce fal ma'ana, ma'anar wannan ayar ita ce, inna Allah ta'ala gafara lin nabiyyi wizrahu wa khati'atahu. Abinda Allah yake cewa ya gafarta ma annabi Muhammad zunubinsa da kuskurensa. Kaga kenan Ibnu Usaymin yana tabbatar da ma'anan alwizru a nan zunubi ne. Allah ya gafarta ma annabi zunubinsa, Allah ya gafarta masa kuskurensa, hatta baqiya maghfuran lahu, sai da manzon Allah ya tabbata cewa ba shi da laifi. To sai ya ce fa in qala qa'ilun, zai yiwu a samu mai tambaya, za a iya samu mai tambaya wanda zai ce hazihi al-aya wa ma suqnahu shahidan laha yadullu ala anna ar-rasul qad yaznib, fa hal an-nabi sallallahu alaihi wasallam yuznibu? Shin annabi yana iya zunubi? Idan mai tambaya yayi wannan tambayar, fal jawabu, sai mu ce na'am, ƙwarai kuwa. Wala yumkin an narudda nususa, ba zai yiwu mu yi watsi da ayoyin Alkur'ani ba, limajarradi an nastab'ida wa wuqu'a zambi minhu, saboda kawai mu nisantar da aukuwar zunubi ga manzon Allah, saboda tsananin so da muke ma annabi Muhammad sai mu ci annabi bai taɓa laifi ba. Wa nahnu la naqulu ashanu Allah yazniba al-insan, ba wai abin lura shine a ce mutum bai taɓa zunubi ba, wannan ba shi ba ne. Bal sha'an an yughfara lil insan, muhimmin abu shine a ce an gafarta maka, ba wai baka taɓa yi ba. Hadha huwa al-muhimmu, an yughfara lahu. Muhimmin abu shine a ce an gafarta wa manzon Allah. Sai ce amma Allah ya qa'a minhu zambu, idan aka ce ai annabi bai taɓa laifi ba, to ai ga hadisin Anas bin Malik wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu bani adama khata'un, duk wani ɗan adam mai laifi ne, wa khairul khata'ina at-tawwabun, mafi alkhairin masu laifi wato shine masu tuba. Duk wani ɗan adam yana kuskure, mafi alkhairi kawai shine a ce wane ya tuba, to shine mafi alkhairi. Amma idan aka ce mutum baya laifi, a wannan babu shi. Da kansa manzon Allah ya faɗa, kullu bani adama khata'un. Hadisin yana ya tabbata babu shakka, yana Sahihul Jami'i Sagir hadisin 4515, Sahihu Targhib hadisin 3139. Labudda min khati'a. Ibnu Usaymin ya ce tilas ba makawa annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa laifi. Lakin hunaka ashiya, amma duk da haka akwai laifukan da ba a jingina su ga annabawan Allah, la yumkin an taqa lil anbiya. Waɗanne irin laifuka kenan? Sai ce alkadhib wal khiyana, ba a danganta cin amana ga annabawan Allah, ha'inci, ba a danganta ƙarya ga annabawan Allah. Wannan zaka gani a Allajnatu Da'ima, Fatawal Lajna, mujallal na 3 shafin 194. Aka yi tambaya, halil anbiya war rusulu yukhti'un, shin annabawa da manzanni suna iya kuskure? Fa ajabat na'am, ƙwarai kuwa. Wannan ita ce amsa, yukhti'una, suna iya kuskure, walakin Allah ta'ala la yuqirruhum ala khatihim, sai dai shi Allah baya barin su su tabbata akan kuskure din, bal yubayyin lahum khata'uhum, Allah yana bayyana musu kuskuren, rahmatan bihim wa bi umamihim, saboda rahama ga annabawan da kuma rahama ga mabiyan annabawan. Wa ya'fu an zallatihim, sannan Allah yana yafe inda aka samu wato sun yi kuskure. Wa yaqbalu tawbatahum fadlan minhu wa rahma, Allah yana karɓan tubansu saboda falala da kuma rahamar Allah. Wallahu ghafurur rahim. Kama yadhharu zalika man tatabba'a al-ayat al-qur'aniyya allati ja'at fi hadha. Yana cewa duk wanda ya bi ayoyin Alqur'ani zai tabbatar da wannan amsar da ya bayar. Wannan shi ke nuna cewar yana da fahimtar manzannin Allah da annabawa Suna iya laifi, amma ba kowane irin laifi ba. Misali, Bin Baz rahimahullah a littafin Majmu'u Fatawa wa Maqalatihi a juz'i na 6 shafin 371 ya ce qad ajma'al muslimuna qatiba, duk musulmai sun yi ijma'i. To wannan babu saɓani akai, wannan fahimtar babu saɓani akai. Mecece fahimtar? Ala anna al-anbiya alaihi salatu wassalam wala siyama Muhammad ma'sumuna min al-khata fima yuballighunahu an Allah azza wa jalla. Annabawa karkab da manzanni Allah ya tsare su, ba sa kuskure ta wajen manzanci. Duk wani abin da ya shafi saƙon Allah ne a isar, babu kuskure. Wannan duk malaman sunna sun yarda. Idan ma ana cewa ai ana iya samun annabawa da manzanni a ce sun yi kuskure, to ban da gefen manzanci ba sa kuskure. Me dalili? Saboda Suratul Najmi, wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha. Saboda ka duk abin da ya shafi saƙo ne na Allah, to manzannin Allah ba sa kuskure. Wannan wajibi ne musulmi ya sani. Idan ma ana magana cewa akwai masu fahimtar ana iya samun kuskure ta gefen annabawa, ba ta sashin isar da saƙon Allah ba ne, sai da ta sashin al'amuran da ya shafi rayuwarsu na ɗan adam inda a ce an samu kuskure, amma ba ta sashin isar da saƙon Allah ba. Hadha la niza'a fihi baina ahli ilmi. Bin Baz ya ce wannan babu saɓani a kansa a tsawon tarihin musulunci. Tsawon tarihin musulunci babu wani malami da yake cewa annabawa da manzanni suna kuskure ta wajen isar da saƙon Allah, babu, saboda Allah ya tsare su. Ta nan ne ake kiransu ma'asumuna. Annabawa ma'asumai ne. Me ake nufi da ma'asumai? Allah ya tsare su, ba sa kuskure ta wajen isar da saƙon Allah. Wannan fi tahammulin risala, fala yansawna shay'an mimma ahwallahu ilaihim. Ba a danganta kuskure ga annabawa, ba a danganta mantuwa ga annabawa ta sashin isar da saƙon Allah, sai dai idan Allah yana nufin ya goge hukunci, Allah da kansa zai sa annabin ya manta. Idan Allah yana so ya goge hukunci, to Allah yana isa annabin ya manta. Sannan gashi na a Suratul A'la, sanuqri'uka fala tansa, mu ne za mu karantar da kai, ba za ka manta ba, sai me? Illa ma sha Allah. Kaji abin da Allah ya faɗa. Amma abin da Allah ya nufin ka manta, za ka manta. Innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. A Suratul Qiyama, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih. Lokacin da ake saukar da sako ga Annabi Muhammad, sai manzon Allah yana saurin hadda, sai Allah ya ce ka daina wannan, ka daina wani sauri. In dai an karanta, kar ka damu, ana gamawa Allah zai saukar da shi a zuciyarka, ya zauna kenan. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, inna alaina jam'ahu, aikinmu ne mu tattara mu sa a zuciyarka, wa qur'anahu, aikinmu ne mu sa ka iya karantawa. Na uku, fa idza qara'nahu fattabi qur'anahu thumma inna alaina bayanahu, fahimtar ma saƙon aikinmu ne. Saboda haka annabi ba zai tambayi wani malami ba. Idan Allah ya saukar da aya, zai dasa ayar a zuciyar manzon Allah, annabi zai ji ya iya karanta shi, sannan kuma annabi zai ji ya san ma'anarsa. Kaga abu uku duka Allah ya ɗauke. Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa, wannan yana mujallal na 18 shafi na 7, ya ce fa innal ayati dallati ala nubuwwatil anbiya, duk wata aya da take nuna annabci na annabawa da manzanci, dallat ala annahum ma'sumun. Duk wata ayar Alqur'ani da ka duba, in tana magana akan manzanni, in dai akan annabci ne, akan aikin su na isar da sako, to aya zaka ga ta nuna cewar innahum ma'sumun, manzannin Allah gaba ɗayan su Allah ya tsare su, fi ma yukhbiruna bihi min Allah anillahi azza wa jalla. Duk abin da annabawa suka ba da labari game da Allah, fala yakunu khabaruhum illa haqqan, magana su ba ta taba tabbata sai gaskiya.
Saboda ka duk abin da aka ce manzanni sun faɗa, in dai saƙon Allah ne, babu kuskure, gaskiya ne. Wa haza ma'anan nubuwa. Me yasa ake kiran annabi annabi? Ai annabi yatadammanu anna Allah yunabbi'uhu bil ghaibi. Abin da yasa kaji an kira annabi annabi, saboda an sanar da shi gaibu. Shine annabi munabba'un, wanda an sanar da shi wani abin da mutane ba sani ba. Wa annahu yunabbi'u an-nasa bil ghaibi, shi zai gaya wa mutane saƙon Allah. War rasulu ma'murun bi da'wati al-khalqi, shi manzo an masa umarni ya kira mutane, wa tablighihim risalati rabbih, ya isar musu da sakonnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, tunda akwai fahimtar cewa annabawa sukan yi laifi, ana iya danganta manyan laifi ga annabawan Allah? A'la, kaba'iru dhunubi la tasduru min al-anbiya'i abadan. Duk da cewar malaman sunna akwai masu fahimtar cewa annabawa suna iya laifi, amma kar ka ɗauka manyan zunubi ana iya danganta shi gare su, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Sawa'un qabla bi'ithatihim aw ba'daha. Kafin Allah ya ba mu annabawa manzanci ba sa alkaba'ir, haka ma a bayan manzanci ba su yin alkaba'ir. Allah ya tsare su. Shi ma wannan bayaninsa ya zo a cikin Majmu'u Fatawa, yana mujallal na 4 shafin 319. Fa innal qawla bi anna al anbiya ma'sumuna min al kaba'ir duna as-saga'ir. Don haka Allah ya tsara annabawa ba sa aikata manyan laifi. Wajibi ne mu san da haka, domin wannan ita ce fahimtar akasarin malaman sunna. Ko da dai kaji ana cewa akwai fahimtar cewa annabawa da manzanni suna iya laifi banda alkaba'ir. Huwa qawlu aksari ulama'il islam. Hatta mabiya ɗariƙu da aka yi a tarihin musulunci, misali ɗariƙa ta al'ash'ariyya, wannan fahimtar ta kenan. Kuma wannan shine qawlu aksari ahli tafsir. Duk malaman tafsiri in ka buɗe zaka ga suna cewa annabawa ba sa manyan laifi ga Allah. Wal hadisi wal fuqaha, duk malaman hadisi, duk masana fiqhu, bal huwa lam yunqal an salafi wala immati was sahaba wat tabi'ina wa tabi'ihim. Daga sahabban Annabi Muhammad zuwa ga tabi'ai da tabi'ut tabi'ina as-salaf kaf, ba a taɓa samun wata magana daga wurinsu ba illa ma yuwafiqu hadha al-qawl. Duk wani malami a tarihi, inda malamin sunna ne, tun daga kan sahabbai zai ce maka annabawa da manzanni ba su yin babban laifi, ba zai taɓa yiwa ba. Walam yunqal anhum illa ma yuwafiqu hadha al-qawl, wa inma nuqila dhalika al-qawl fi al-'asr al-mutaqaddim. Saboda haka ko dai kaji ana cewar akwai fahimtar cewa annabawa sukan iya laifi, wannan fahimtar ba ta shahi manyan zunubi ba. Manyan zunubi malaman suna ba su yadda a danganta shi ga annabawan Allah ba. To amma kuma cewar annabawan suna iya laifi fa, wannan fahimta ce wanda akasarin malaman sunna sun yadda da ita. Idan ka ji mutum yana cewa ba a danganta laifi ga annabawa, sai ce to ka'ida za ka taras wannan ba Ahlus sunna ba ne. Za ka samu akasari masu aƙida shi'a ne, don ba ma annabi ba suna ɗaukar ismatu aliyin, shi kansa Sayyidina Ali ma'asumi ne, baya laifi, ba ma Sayyidina Ali kadai ba, wal isna ashar, malamai 12 da suke kirgawa su ma ba su laifi daga cikin jikokin Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Wannan shine abu na biyu, mu sani cewa ko da dai akwai fahimtar annabawa da manzanni suna iya laifi, banda manyan laifi. To sai abu na uku, shin ƙananan laifin fa ana iya danganta su ga annabawan Allah? Wato dalilin haka, in ka dubi abin da Allah ya faɗi cikin wannan aya, wannan magana ta Allah ita ce ta sa fahimta ta saba. Idan Allah Maɗaukaki ya ce ma Annabi Muhammad, wa wada'ana anka wizraka allazi anqaba dhahraka, mun sauke maka nauyinka, mun sauke maka nauyi wanda Ya dankare wa bayanka. To sai ya zama a cikin Alkur'ani an samu inda Allah ke cewa inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allah ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Allah ya gafarta ma zunubinka da ya gabata da zunubinka da zai zo, Allah ya gafarta. Idan Allah ya faɗi haka, wannan ya nuna annabi ya yi laifi kenan ko? Allah ya samu gadi. To dalilin hakan kenan shi yasa malamai ke so su gane shin meye laifin nan na manzon Allah wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana yayi ma annabi alfarma, ya sauke wannan nauyi, ya gafarta mishi zunubin gaba da na baya. To sai aka samu malamai da suke ganin annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa ana iya danganta ƙananan zunubi gare su, tunda Allah ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Ashe kenan annabawa suna iya laifi. Idan ka ji an ce annabawa ba su laifi kowane iri, babu shakka kamar yadda ya faɗa wannan, innama yaquluhu tawa'ifun min ahli bid'a wal kalam wa shi'a faqat. Amma Ahlus sunna, inda malamai suka kasu, akwai waɗanda ke ganin ƙananan laifi ne Allah yake magana a kai, banda manyan laifi. Me dalilin da yasa malaman sunna suke cewar akwai ƙananan laifi waɗanda za a iya dangantawa ga annabawa da manzanni? Kamar yadda Ibn Usaymin ne faɗa a farkon karatun, ai ya ce duk in ka bi ayoyin Alkur'ani za ka samu, ai shi kansa manzon Allah, Allah ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Inda annabi ba shi da laifi, Allah zai ce zai ya gafarta mishi laifin gaba da na baya? To sannan da farko ka ɗauki annabi Adam alaihi salam, ka dubi labarinsa da matar shi Hawwa'u ba'da an bashara sayyi'a, inda ya zo a cikin Alkur'ani a wurare daban-daban. Misali a Suratul A'raf aya ta 23, Allah yake tambayan annabi Adam da Hawwa'u, alam anhakuma an tilkuma shajara, ashe ban hana ku kusantar wannan bishiyan ba? Wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin, ashe ban gaya muku shaydan makiyi ne gare ku mai bayyana kiyayyarsa ba? Qala, da annabi Adam da Hawwa'u sai suka ce rabbana zalamna anfusana, ya Allah mun cuci kawunanmu, wa illam taghfir lana, kuma idan baka gafarta mana ba, wa tarhamna, idan baka yi mana jin kai ba, lanakunanna minal khasirin, lalle za mu kasance cikin masu hasara. Annabi Adam ya yadda yayi ma Allah laifi, yake cewa Allah ka gafarta min, in baka gafarta min ba to babu shakka ina cikin tababbu. Kaga wannan ayar Alqur'ani ne da zaka ce a annabi Adam bai laifi ba, ya zama ƙaryata aya. Allah ya kare mu. Na biyu, annabi Nuhu alaihi salam, awwalu rasulin, awwalu ulil azmi, manzon farko shine annabi Nuhu. Daga cikin manyan manzannin Allah, waye na farko? Annabi Nuhu. Sai gashi yana tawali'u ga Allah, mustaghfiran min dhanbihi, wanda ya zo musamman ma a surar da ake kira Suratu Nuhin, rabbi ghfirli wa liwalidayya, ya Allah ka gafarta min, in ji wa annabi Nuhu, da iyayena, wali man dakhala baitiya mu'minan, wanda ya shiga masallaci yana mumini, wanda ya shigo gidana yana mumini, ka gafarta masa. Wal mu'minina wal mu'minati wala tazidu zalimina illa tabara, amma azalumai kar ka ƙara musu komai face halaka. Kaga annabi Nuhu alaihi salam ya nemi Allah ya gafarta masa ko, rabbi ghfirli wa liwalidayya. A Suratu Hud fa aya ta 47 ya qala rabbi inni a'udhu bika, ya Allah ina neman tsarinka, an as'alaka ma laysa li bihi ilmun, kada in sake roƙonka abin da ban da sani akan shi, wa illa taghfir li, in baka gafarta min ba, wa tarhamni, in baka yi min jin kai ba, akun min al-khasirin, zan tabbata a cikin masu hasara. Kaga kenan annabi Nuhu la shakka ya nemi gafaran Allah. Me yasa? Saboda yayi laifi ko? Na huɗu, Annabi Ibrahim alaihi salam. In ka dubi sura Wanda shi ma Allah ya sanya suratu Ibrahim aya ta 41. Yace alhamdulillahi alladhi wahaba li alal kibari Isma'ila wa Ishaqa. Ina ma Allah godiya wanda ya min kyautan yara da Isma'il da Ishaqa ina tsufa, ina shekarun tsufa, amma Allah ya min kyautan haihuwa. Inna rabbi la sami'ud du'a, lalle Allah mai jin addu'a ne. Rabbi ij'alni muqimas salati, ya Allah ka sa in zama mai tsaye da sallah, wa min dhurriyyati, daga cikin zuriyata a samu masu tsaye da sallah. Rabbana wa taqabbal du'a, ya Allah ka amshi addu'a. Me ƙarshe? Rabbana ghfirli wa liwalidayya, ya Allah ka gafarta min da iyayena, walil mu'minina, da mu'minai, yawma yaqumul hisab, a ranar da hisabi ke tsayuwa. Annabi Ibrahim ya nemi gafaran Allah subhanahu wataala saboda me? Akwai laifin da ya ma Allah. In ka dawo ga Annabi Musa alaihi salam, Annabi Musa ya taɓa mangaje wani da yake ƙabilan Banu Isra'ila, an Fir'auna, sai kawai ya faɗi ya mutu. Wanda ya zo a suratul Qasas, dalilin hijiran Annabi Musa kenan. Sai ya ce, rabbi inni zalamtu nafsi, ya Allah na cuci kaina, faghfir li, ka gafarta min. Nan take Allah ya ce faghfara lahu, sai Allah ya gafarta mishi. Ashe yayi laifi kenan, sai ya gafarta mishi. Innahu huwal ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne, Allah mai yawan jin kai ne. In ka dawo annabi Dawud alaihi salam, wanda shi ma labarinsa yana suratu Sad aya ta 23 zuwa 24, Allah yake gaya ma annabi Muhammad, wa hal ataka naba'ul khasmi id tasawwaru al-mihrab iz dakhalu ala Dawuda. Allah yake ce ma annabi, ko ka samu labarin mutanen da suka ƙetare katanga, sai ga sunan a gaban annabi Dawud alaihi salam sun faɗo gida babu sallama. Fa fazi'a minhu, annabi Dawud sai ya razana. Ka ga mutane a cikin gidanka ba kai ka ba su izini su shigo ba. Kalu, sai suka ce, la takhaf, kar ka ji tsoron mu, gardama ce ta kece tsakaninmu, shi yasa muka zo kai mana hukunci. Khasmani baga ba'duna ala ba'din fahkum bainana bil haqqi wala tushdid wahdina ila sawa'is sirat. Muna son ka shirye da mu tafarki na ƙwarai, ga damuwar da take tsakaninmu. Inna hada akhi lahu tis'un wa tis'una na'ja, kaga wannan dan uwan nawa yana da tumakai 99, tunkiya 100 ba ɗaya, waliya na'jatun wahida, ni kuwa tunkiya ɗaya na mallaka a duniya. Faƙala, sai ce, akfilni haka, bani wannan tunkiyar in haɗa su zama 100. Wa azzani fil khitab, kuma ya fi magana, ya fi ƙarfi na ta wajen magana, irin jaye ne. Shi annabi Dawud da jin haka, ko kai ne zaka ce, kai, wannan mutumin son banzan nashi yayi yawa, kana da awakai 100 ba ɗaya, amma kana kwaɗayin akuya ɗaya na wani mutum ya baka don masu zama 100. To nan take sai annabi Dawud ya kama faɗa, laqad zalamaka bi su'ali na ajatika, kaga yayi hukunci, ya cuce ka har da ya nemi ka bashi akuyarka ila ni ajihi, ya hada da nashi awakai su zama 100. Annabi Dawud sai kama nasiha, wa inna kasiran min al-khulata ila yabghi ba'dhum ala ba'd illa alladhina amanu wa amilus salihati wa qalilun ma hum. Annabi Dawud ya kama fada, ina cewa haka ne, idan dai ka samu mutane suna da kamfani, to sai ka samu wani yana ƙoƙarin cutan wani. To nan fa zanna Dawud annama fatannahu, annabi Dawud sai zato ya zo mar Allah ya mai jarabawa kuma ya faɗi. Fastaghfara rabbahu, sai ya nemi gafaran Allah, wa kharra, sai ya faɗi, raki'an wa anab. Faɗuwan da yayi ba ruku'u ba ne, sujuda ne. Saboda haka kalmar ruku'i takan zo da ma'anar sujuda. Sai ya faɗi ya masu Allah sujuda, ya koma gare shi yana neman gafaran Allah. Allah ya ce mai fagafarna lahu zalika, sai muka gafarta mishi. Wa inna lahu indana lazulfa wa husna ma'ab. Me laifin annabi Dawud? Laifin annabi Dawud shine saurin hukunci kafin a saurari ɗaya ɓangaren. Shi wannan ɓangare ya faɗi magana da annabi Dawud ya kamata ya ji ɗaya ɓangaren, Ba mamaki inda ya ji ɗaya ɓangaren zai gane wancan shine azzalumi, amma sai hukunci kai tsaye. Sannan ga ɗan shi Annabi Sulaiman alaihi salam, wanda shi ma labarinsa ya zo a Suratu Sad, yana aya ta 35. Annabi Sulaiman yake cewa, qala rabbi ghfirli, ya Allah ka gafarta min, wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, ka gafarta min ka min kyautar wani mulki wanda wani ba zai dace ya samu irinsa ba a bayan tafiyata, innaka antal wahhab. Kaga dai ya ce rabbi ghfirli, Allah ka gafarta min. Kaga yana nuna shi mai laifi ne. Kai in ka dawo shi kansa Annabi Muhammad, baya ga cewar Allah ya ce liyaghfir laka Allahu ma taqaddama min zambika, Allah zai ya gafarta maka laifin da ya gabata wa ma ta'akhkhara. Kaga wannan yana nuna annabi yayi laifi. Akwai kama a Suratul Nisa'i aya ta 106, inda Allah yake ce masa inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi, ya kai Muhammad, mun saukar ma da littafi ne saboda gaskiya, litahkuma bainan nasi bima araka Allah, kai wa mutane hukunci da abin da Allah subhanahu wataala ya sanar da kai, abin da ya zo a cikin littafin Allah. Wala takul lil kha'inina khasima, kar ka zama mai kariya, mai ba da kariya ga maha'inci. Idan mutum maha'inci ne, kar ka ba shi kariya. Sai Allah ya ce ma annabi mai wastaghfirillah, ka nemi gafaran Allah, inna Allah kana gafurar rahima, lalle Allah ya kasance mai yawan gafara, Allah ya kasance mai yawan jin kai. Waɗannan ayoyi kaɗan kenan. Ayoyin Alkur'ani suna da yawa waɗanda suke nuna cewar annabawa da manzanni sun taɓa yin laifi ga Allah, kuma Allah subhanahu wata'ala duka ya ce ya gafarta musu. To sai mu je na ƙarshe. Me fahimta mafi inganci? Fahimta mafi inganci ita ce fahimtar al-Imam Al-Husayn bin Fadl Al-Bajali. Mun yi magana a kansa, yana daga cikin mutanen da suka fi sanin Alƙur'ani a tarihin musulunci. Allah ya mishi rahama. Ya ce annabawa ba sa laifi gaba ɗaya, sai dai duk inda ka ji Allah ya ce annabawa sun nemi gafaran Allah kuma Allah ya ce ya gafarta musu, akan abu biyu ne, da kuskure da rafkannuwa. Kuskure, rafkannuwa. Akwai littafin da ake kiransa Alminnatu Sharhu Itikadi Ahli Sunna, littafin wani malami da ake kiransa Sheikh Yasir, shafin 267 har zuwa shafin 272, ya yi magana game da waɗannan fahimta da muka karanta. Yana cewa ittafaqal ulama wa ala ismatir rusuli anil kufri wa shirki wa kitmani tabligir risala wal kaba'ir. Malaman sunna sun yadda duka, duk malaman sunna sun yadda cewa Allah ya tsara manzanni ba sa aikata laifin da ya kai kafirci, ba sa aikata laifin da ya zama shirka, ba sa aikata laifin da ya zama ɓoye saƙon Allah, ba sa aikata laifi da ya zama alkaba'ir, yana cikin manyan zunubai, kamar misali zina, sata da sauransu. Waɗannan su ake kira alkaba'ir. Sai ya ce wa talafu fi saga'iri, inda aka samu saɓani shine ƙananan zunubi. Shin annabawa da manzanni suna yin ƙananan zunubi? Sai Ibnu Taymiyya da wasu malamai suke ganin adamu ismatihim minha ibtida'an, walakin yatubuna minha. Annabawa suna iya yin ƙananan zunubi, amma kuma Allah bai bari su tabbata a kai. Don haka Allah yana nufansu da tuba, kuma Allah yana gafarta musu. Sai ba da hujjoji da waɗancan ayoyi da muka karanta. Don haka akwai malaman da suke ganin lallai annabawa suna yin kuskure, suna aikata ƙananan laifuka, wanda Ibnu Taymiyya yana cikin su. Ya ba da labarin misali da labarin Annabi Adam alaihi salam, kamar misali a Suratu Taha aya ta 121, fa akala minha fa badad lahumu sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alaihima min waraqil jannati. Lokacin da Annabi Adam da Hawwa'u suka ci dan ice, sai tsiraicinsu ya bayyana. Sai Allah ya ce mai Wa asa Adamu rabbahu fagawa. Wa asa Adamu rabbahu fagawa. Annabi Adam ya saba ma mahaliccinsa. Amma me ya ce a gaba? Thumma jtabahu rabbuhu fataba alaihi wahada. Sai Allah maɗaukaki ya zabi annabi Adam, ya karɓi tubansa, ya shirya da annabi Adam alaihi salam. Kamar misali labarin Annabi Musa da muka karanta wanda ya zo a suratul Qasas aya ta 16. Qala rabbi inni zalamtu nafsi. Annabi Musa ya ce, ya Allah, na zalunci kaina, faghfirli, Allah ka gafarta min. Faghfara lahu, sai Allah ya gafarta mishi. In ka dawo misali annabi Muhammad, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Allah ya ce ma annabi Muhammad ya gafarta masa zunubinsa na gaba da na baya. Ashe akwai zunubin, Allah ya gafarta. To wannan fahimta guda kenan. Gefe ɗaya na malaman suna cewa annabawa suna iya yin ƙananan laifuka, amma banda manyan zunubi. Manyan zunubi ittifakan duk malaman suna sun ce annabawa ba su yi. To gefe guda fahimta mafi inganci ita ce rajjahat ta'ifatun ukhra ismatahum. Gaba ɗaya ba a ce ma annabin Allah yayi zunubi. Ta'ammudi jami'i dhunub, a ce annabin Allah yayi zunubi da gangan, babu shi, babba ko ƙarami, wannan ba zai yiwu ba. Saboda haka duk waɗannan misalai da muka kawo cewar annabawa sun yi laifi, laifin kuskure ne da kuma rafkannuwa, ba wai sun yi zunubi ba. Ba a cewa annabawa sun yi zunubi. Wannan ita ce fahimta mafi inganci, Allah ya samu gane. Ba a cewa annabawa sun yi zunubi, domin me ake nufi da zunubi? Shine ka saba ma Allah da gangan. To sabon Allah da gangan ko ya zama babba ko ya zama ƙarami. To duka malaman sunna sun yarda a saba ma Allah da gangan, a aikata babban zunubi, duka annabawa ba sa yi. Ina ne aka samu saɓani? Shine shin annabawa suna saba ma Allah ƙananan zunubi ba manya ba? Wannan ita ce fahimtar Ibn Taymiyyah. Wannan fahimtar tana da rauni, babu ko shakka. Fahimta mafi inganci, annabawa ba sa saɓon Allah da gangan. Wannan ita ce fahimta mafi inganci. Al-Imam al-Qurtubi, al-Imam an-Nawawi, Ibn Hazmi, akwai malamai da yawa da suka rinjayar da wannan fahimta. Don haka duk inda ka ji an ce annabin Allah ya yi laifi, kamar misali inda Allah ke cewa wa asa Adamu rabbahu, annabi Adam ya saba ma Allah, za ka samu ba da gangan ba ne. Abinda annabi Adam ya yi tawili ne wanda shaidan ya ɗebe shi sai kai ga aiki da fahimtarsa, bai san wannan wato bin umarnin shaidan zai iya kai shi ya saba ma Allah ba, amma ba da gangan ba ne. Ba a danganta zunubi da gangan ga annabawan Allah. Kuma akwai hujjoji, misali za mu ba da guda biyu. Hujja ta farko, akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri ya ce ba'asa Aliyun radiyallahu anhu wa huwa bil Yaman bi dhahabatin fi turbatiha ila Rasulillah. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali yana yankin Yaman. A lokacin da Sayyidina Ali yake wannan yanki, sai ya samu waɗannan manyan zinari, zinari sosai, a ainihin yadda aka tono su, sai ya aiko ma Annabi Muhammad. Da ya turo wa manzon Allah, faqasamaha Rasulullahi baina arba'ati nafari. Sai manzon Allah ya raba wannan zinara ya ba mutane huɗu. Waɗannan mutane hudun kuma ba wasu ne da suka daɗe a musulunci ba. Akwai Al'aqra bin Habisin Alhanzali, akwai Uyainatu bin Badrin Alfazari, akwai Alqamatu bin Ulasat Al'amiri, wanda wato suna cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su. Wannan kyautar da manzon Allah ya rabar, idan aka ce an kawo zinari, Sayyidina Ali ne ya turo wa Annabi abin da Ya kamata a ce mutane ma sun lura, manzon Allah bai ce a je a ɓoye mara gida ba. Annabi ana kawo mai zinare sai ya raba huɗu ya ba mu musu mutane. Kaga shi manzon Allah kenan ba duniyar bace gabansa. Fa amma sai Qurayshawa wannan abin ya bata musu rai. Fa ghadibat Quraish, suna cewa a tu'ti sanadi da najdin wa tad'una, yanzu kai Rasulullahi zaka bar mu ka ba wa manyan mutanen yankin Najd, mu an bar mu. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inni innama fa'altu zalika li ata'allafahu. Ai abin da yasa na ba mu waɗannan mutane guda hudun saboda in daɗa jam ra'ayinsu ga musulunci ne. Wato ba su daɗe da musulunta ba, sai Annabi ya musu wani babban kyauta. Kaga wannan zai sa ko da ba su so za su ƙarfafa soyayyarsu ga manzon Allah da kuma addinin musulunci. Wannan ita ce hikimar da ta sa manzon Allah ya ba su. Faja'a rajulun, sai ga wani mutum ya zo. Shi wannan mutumin kafful lihiya, yana da gemu mai kauri, mushriful wajnatayn. Wannan yana daga bayanin Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri yana siffanta mutumin, yana cewa mutumin yana da wato cikan kumatu, ga'irul ainaini, sannan yana da idanunsa ciki-ciki, nati'ul jabin, sannan goshinsa ya fito, makhluqur ra'si, ya aske kansa. Faqala, da ya zo sai ya ce, ittaqillaha ya Muhammad, ya kai Muhammad, ka ji tsoron Allah. Kaji wani yake gaya wa manzon Allah. Faqala Rasulullahi, sai manzon Allah ya ce, faman yuti'illaha in asaituhu, wa zai bi Allah idan ni na saba mishi? To kan magana ta kare. Annabi ya kore yiwuwar ya ma saba ma Allah. Wannan hadisin shi yake gwada maka annabawa ba su saƙon Allah da gangan. Annabi yake tambaya, man yuti'illaha in asaituhu, wa zai yi ma Allah biyayya idan ni na saba mishi? To sai annabi ya ce, aya amanuni ala ahli al-ardi wala ta'manuni? Shi Allah zai yadda ya bani amana duk abin da ke ga duniya, amma ku ki yadda, ku ki yadda cewa ni mai amana ne. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, wanda yana bayani ne game da asalin tarihin al-khawarij. Ga babu zikirin al-khawarij wa sifatihim. Saboda ka wannan mutumin shine mutumin da ya fara tsageranci ga manzon Allah, kuma shine asali tushen aqidan al-khawarij. Allah ka mana tsari da su. To wannan misali guda ne. Kaga wannan hadisin annabi da kansa ya tabbatar idan shi ya saba ma Allah, wa zai bi Allah? Ashe ya nuna annabi bai saban Allah. Allah ya samu gane, bai saban Allah. To na biyu, dalili na biyu shine hadisin da Ibn Usaymin ya kawo, wanda manzo Allah yake cewa kullu bani adama khata'un, duk wani dan adam mai kuskure ne. Kaga annabi ya ce duk wani dan adam, ashe kenan abin da annabawa suka yi kuskure ne, ba sabon Allah ba. Domin da sabon Allah ne, da annabi bai faɗi wannan kalmar in asaituhu, inni na saba mishi ba. To akwai riwayar Abdullah bin Abbas wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min ahadin min waladi adama, banda wancan hadisin, ma min ahadin min waladi adam, babu wani daga cikin ‘yan adam illa qad akhta'a, face ya taba kuskure. Manzon Allah shi ya faɗi wannan, babu wani daga cikin ‘yan adam face ya taba kuskure, aw hamma bi khati'a, ko yayi yunkurin zai yi kuskure, sai Allah ya farkar da shi. Sai manzon Allah ya ce laisa Yahya bin Zakariya, banda Yahya, banda annabi Yahya bin Zakariya shi kadai. Manzon Allah ya ware annabi Yahya shi kadai ne bai taba kuskure ba, in ji manzon Allah. Sai annabi ya ce amma babu wani dan adam wanda bai taba kuskure ba. Kaga annabi yana nufin haddashi, yana gwada cewa har annabawa, kamar yadda wancan hadisi ya nuna kullu bani adama khata'un, duk wani dan adam mai kuskure, mai laifi ne, wato mai kuskure ne. Wannan hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2984. Saboda haka a ƙarshe idan muka dawo wannan ni'imar da Allah yake gaya ma annabi, Wa wada'na anka wizraka. Allah ya ce ashe ba mu saukar maka da nauyinka ba, allazi anqadha dhahraka, nauyinka wanda wato ya dankare bayanka, kaifa anqadha? Sai muka ce ai kuskure ne. Duk wani inda ka ji an danganta laifi ga annabin Allah, fahimta mafi inganci shine ka ajiye shi a babin kuskure. Kuskure annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, sai zamanto annabi ya damu game da wannan kuskure. Me yasa ya damu? Akwai malamin da ake kiransa Al-Haris bin Asadin Al-Muhasibi, ya rasu a hijira ta 243, shekara 2202 da suka wuce. Yace wa inna ma wusifat zunubun, abinda yasa aka kira su zunubi saboda al'anbiya bi hadha siqal, wannan nauyi da Allah yake magana ya sauke shi ga annabi, sai malamai suna cewa ai zunubi ne. Me yasa aka kira shi zunubi? Ma kaunaha magfuran li shiddati ihtimamihim biha. Annabi kuskure yayi, amma sai ya dame shi, abin ya dame shi, wa nadimahum minha wa tahassurihim alaiha. Ya zamanto annabawa idan sun yi kuskure abin sai ya dame su. Wannan kuskuren ba fa zunubi ba, dan zunubi gaba ɗaya bai tabbata ga annabawan Allah. Saboda idan ka ce zunubi abinda mutum ya aikata da gangan, to ya za a yi annabin Allah ya aikata sako da gangan? Kaga ba zai yiwu ba. Babban zunubi ko ƙaramin zunubi ba daidai ba ne a danganta shi ga annabawa. Amma idan ka ce kuskure, akwai hujjoji, hujjoji masu ɗimbin yawa. Annabi ya yi kuskure amma sai ya damu. Me yasa ya damu? Saboda manyan mutane idan sun yi kuskure sukan ɗauki wannan kuskuren babban laifi. Wannan misalinsa ya zo ta hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud ya ce, innal mu'min yara zunubahu ka annahu fi asli jabalin yakhafu an yaqa. Shi mumini idan ya aikata laifi, to gani yake kamar yana gindin wani dutse, ga dutse can zai mirgino, in ya faɗo kuma halaka shi zai. Wa innal fajir, amma mutumin banza fa, idan ya aikata laifi, yara zunubahu misla zubabin, gani yake kamar kuda ce. In ya saba ma Allah sai ga zunubin kamar kuda ne. Marra ala anfihim, kuda ne yazo wucewa ta hancinsa, fa zabbahu, sai ya kada, shikenan yana ganin zunubin ya wuce, da ya ce astaghfirullah an gama. Amma manyan mutane idan sun yi kuskure suna ɗaukansa babban al'amari. Saboda haka annabawa suna ɗaukan waɗannan kurakurai nasu manyan laifi. Shi yasa Allah ya ce ai laifin annabi da ya dankara bayansa, saboda annabi ya yi kuskure, kuskuren da ya yi to sai ya zama ya damu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan yana sahihu sunan Tirmizi, hadisi na 2497, hadisin bayanin Abdullahi bin Mas'ud. Don haka idan muka dawo muka dubi suratul Fath, Allah maɗaukaki ya ce inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Allah ya gafarta maka zunubin gaba da na baya, ya ce wa manzon Allah. Ka lura da kyau, dama annabi yayi kuskure, abin ya dame shi, sai gashi Allah ya saukar da wannan aya, in ma akwai laifin na gaba da na baya duk Allah ya gafarta. Kaga ba karamar falala ce ga manzon Allah ba. Wa yutimma ni'matahu alayka, wannan shi ke cika ni'imar Allah ga Annabi Muhammad. Idan kai ne aka ce an gafarta ma zunubin baya da na gaba, sai sharholiya, sai ka miƙe kafa kai ta saɓon Allah. To sai Allah ya faɗa mana a gaba, wa yahdiyaka siratan mustaqima. Allah ya shiryar da kai tafarki madaidaici. Saboda haka an gafarta wa manzon Allah, amma godiyar da annabi yake ma Allah tafi ibadar da mu muke yi waɗanda Allah bai gafarta mana ba. Ai abin da ya faru kenan lokacin da Aisha take cewa manzon Allah, kai da aka gafarta maka zunubin gaba da baya, ce to kuma bai kamata in zan mai godiya ba. Godiyar ibadar da yake kafafunsa ma kumburi suke. To mu da ba a gafarta mana ba fa, muna irin wannan ibadar? Shi yasa Allah ya ce wa yahdiyaka siratan mustaqima. Allah ya shiryar da kai tafarki madaidaici. Abinda zai gwada maka wannan falalar, shi kadai manzon Allah ya samu, shi kadai, babu wani. Ta ina za mu gane?
Akwai hadisin Anas bin Malik wanda ya magana akan ceto a ranar tashin kiyama. Innahum ya'tuna Adam, mutane za su je wajen Annabi Adam, ya kai Adam, ka cece mu. Annabi Adam ya ce wane mutum? Ku je wajen Annabi Nuhu, summa Nuhan, Annabi Nuhu ya ce ba aiki na ba. Ku je wajen Ibrahim. An zo wajen Annabi Ibrahim alaihi salam, ya ce ba nawa aikin ba ne. Ku je ga Annabi Musa. Annabi Musa ya ce ku je ga Isa. To idan ka dubi Sahihul Bukhari, inda al-Imam Bukhari yake fassara cewar Allah lima khalaqtu bi yadai, hadisi na 7410, Anas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a lokacin da mutane suka zo wajen Annabi Isa, ka cece mu Allah ya mana hisabi, sai Annabi Isa ya ce lastu hunakum, ba aiki na ba ne, walakin itu Muhammadan, amma ku je ku samu Muhammadu. Abinda yasa na ce ku samu Muhammadu, abdan gufira lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara, shine kadai bawan Allah wanda Allah ya gafarta masa zunubin gaba da na baya. Sai manzon Allah ya ce fa ya'tuni, mutane za su zo gare ni. To an gama. Manzon Allah ya ce sai in tafi ga Allah. Fa idza ra'aytuhu, idan na ga Allah, kharartu lahu sajidan, in faɗi yi masa sujuda. Dalilin ceton manzon Allah shi zai sa a yau mutane hisabi a ranar tashin kiyama. Kaga wannan wata falala ce wanda babu ɗan adam da ya same ta in banda manzon Allah. Menene ake nufi? Shi kaɗai ne mutumin da Allah ya gafarta mar laifin gaba da laifin baya. In ma akwai kuskure to Allah ya gafarta wa manzon Allah, amma sauran annabawan ba su samu wannan alwashin ba. Saboda haka yasa duk wanda aka ce ka cece mu sai ce a ba aiki na ba ne, saboda akwai kuskuren da na yi, ban san yadda za mu gama ba. Akwai kuskuren da na yi, ban san yadda za mu gama ba tsakanina da Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka babu shakka wannan falala ce ga manzon Allah. Shi yasa Allah yake tambayar manzonsa, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka, ashe ba mu sauke maka nauyinka ba na kuskure da kai, allazi anqaba baharka, wanda ya dame ka a rayuwarka, sai muka ce mun gafarta ma laifin gaba da na baya. Babu wanda ya samu wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل صعرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.